Ba daga Ghana ba, daga nan har bangon duniya, har zuwa kabarin Ibn Taymiyyah, in akwai mutum ɗaya da zai iya ɗauko kalman a cikin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani yadda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, ina daɗa maimaita da sigatu tafdili, ko Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi tafdulul Qur'ana, tafi alqur'ani, muna ciki a kawo.
Shafi na 135 ne zuwa na 136. Wallahi wannan abin da na karanta, ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba. Abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma babu lokaci. Wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan, amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu. Kala ya ce sai manzon Allah ya zo da kansa, in ji Shehu Tijani, ya ce da ni ko ma ka ci gaba da karanta Salatul Fati lima ulika. Falamma amarni bir rujui ilaiha, yayin da ya umarni ni in koma in ci gaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan ka karanta Salatul Fati, ta adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani su shida. Shafi na 135 ne zuwa na 136, in dai ban yi kuskuren gani ba, har zuwa da bakwai, duk zaka samu wannan bayanin. Idan kuma ya sake cewa babu, to a ciki akwai abin da ya fi wannan hadari, amma ba lokacin shi kai to shi kawai mun ƙyale shi. Mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙun sufaye suna son gaskiya, amma yawanci malaman su ne suka ɓoye musu gaskiya. Wallahi tallahi suna son gaskiya, ko shakka babu. Da yawa daga cikin su suna son Allah, suna son manzon Allah, kuma suna son waliyai na gari, amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin.